Tsohon hadimin shugaban ƙasa Garba Shehu ya fayyace labarin ɓerayen fadar shugaban ƙasa a mulkin Muhammadu Buhari. Garba Shehu ya ce hakan ya zama dabara don karkatar da hankali daga lafiyar Buhari lokacin dawowarsa daga jinya a London. A cewar Garba Shehu, ya faɗi labarin ne bayan wata shawara da aka yi kan wata waya da aka ce ɓeraye sun cinye. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon mai magana da yawun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Garba Shehu, ya yi magana kan rashin mai gidansa. Garba Shehu ya bayyana cewa labarin ɓerayen da suka mamaye fadar shugaban ƙasa ƙarya ce don kaucewa maganar rashin lafiyar Buhari. Garba Shehu ya bankaɗo gaskiya kan jinyar Buhari. Garba Shehu ya faɗi hakan ne a cikin littafinsa da aka ƙaddamar da shi a ranar Talata a Abuja, a cewar rahoton jaridar Vanguard. Shehu ya bayyana cewa ya ƙirƙiri labarin mamayar ɓeraye a fadar shugaban ƙasa ne don karkatar da hankalin jama'a daga tambayoyi kan lafiyar shugaban ƙasa Buhari. Kafin dawowar Buhari Najeriya a shekarar 2017 bayan fiye da watanni 3 yana jinya, shugaban IPOB Nnamdi Kanu ya zargi cewa an maye gurbinsa da wani mai suna Jibrin daga Sudan. Yadda aka taso gwamnati lokacin jinyar Buhari. Bayan dawowarsa, wasu 'yan Najeriya sun fara tambaya ko lallai shi ne ko kuma wannan kwalon ɗin ne, kamar yadda Kanu ya yi ikirari. Lamarin ya ƙara ɗaukar hankali ne bayan fadar shugaban ƙasa ta sanar da cewa Buhari zai dinga aiki daga gida maimakon ofishinsa, abin da ya ƙara haifar da shakku game da lafiyarsa. Shehu ya ce, a cikin sa'o'i kaɗan da shugaban ya dawo, na ji wata tattaunawa a ofishin shugaban ma'aikata inda aka ce an samu matsala da wata waya. Wani ya yi zaton cewa ɓeraye ne suka yi sanadiyar hakan, ganin cewa ofishin ya daɗe ba a amfani da shi. Da tambayoyi suka yi yawa game da dalilin da ya sa shugaban ƙasa zai dinga aiki daga gida idan har yana da lafiya, sai na gaya wa 'yan jarida cewa ofishin yana buƙatar gyara saboda ɓeraye sun ci wayoyi. Dalilin Garba Shehu na shirya labarin. Garba Shehu ya tuna cewa labarin ɓerayen da suka lalata kayayyaki da na'urar sanyaya ɗaki a fadar shugaban ƙasa ya bazu a duniya, a cewar rahoton jaridar The Guardian. Tsohon kakakin fadar shugaban ƙasar ya ƙara da cewa da 'yan jarida suka nemi ƙarin bayani, kiran waya ya ƙaru har BBC Hausa ta tambaye ni irin ɓerayen da ke cinye wayoyin. Don su daina matsa min, sai na ambato ɓerayen da suka shiga ƙasar nan a shekarun 1980 lokacin jiragen ruwa masu ɗauke da shinkafa daga kudu maso gabas. Shekaru bayan haka, wasu sun yi dariya da wannan labari kuma kaɗan ne suka gaskata.